Kamar yadda muka ji wai suna cewa falle ɗaya. To, abin da nake so na ce, ai dama mu a NNPP falle ɗaya rak muka yi, kuma mun tafi mun bar su, kuma ba ma sha'awa.
Bayan ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ya ce ko da uffam ba dangane da saɓanin siyasar da aka samu tsakaninsa da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a jiya dai ya kwance linzamin bakinsa a siyasance.
Shi falle ɗayan da suke faɗa, wannan jam'iyyar tasu ta ADC ai ita ce falle ɗaya, ko za ta yi falle biyu? Kun ga abin da ya faru a kanta. Saboda haka jam'iyyar ADC, ku mayar musu da martani. Waɗanda suke cikinta su ne 'yan falle ɗaya. Falle ɗaya ma ba za su yi shi ba, albarkar
Wata gaba mai mahimmanci a kalaman Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine yadda ya mai da martani ga mambobin jam'iyyar ADC, ciki kuwa har da tsaffin 'yan Kwankwasiyya da kuma jagororinsu da suka koma domin yunƙurin kayar da gwamnatinsa, inda ya musu albishir da cewa ba za su rabauta da ko da falle ɗaya ba kamar yadda suke wa gwamnatinsa shagube. Idan za a iya tunawa, Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama na hannun dama kuma na ƙud da ƙud ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Alaƙa ce ta tsawon shekara 40 kamar yadda su da kansu da kuma masana suka bayyana, wanda a watannin baya kun san yadda shi da kansa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya musanta cewa yana ƙoƙarin raba gari da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyyar a lokacin da aka fito da wata ƙungiya mai suna Abba Tsaya da Ƙafarka. A wancan lokaci Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce mutane suna so ya butulcewa wanda ya zama silar kawo shi wannan kujera, inda ya ce mu Kanawa ba san mu da cin amana ba, kuma sabon abu ne ya shigo mana.
Wannan kujera ta gwamna, ya kamata al'umma su sani, Kanawa fa ba a san mu da cin amana ba. Sabon abu ne. Allah ne ya bani, amma wannan mutumin shine sila. Su ake silar da Allah ya nufa na zama shi zan shigan ciwo mutunci har a ce wai ya kira ni sau 30 da kaza ban ɗauka ba. Ina so na yi amfani da wannan dama ni kira, in dai mutum masoyina ne, ko a gwamnati ko a siyasance ko a mu'amalance, daga yau da muka yi wannan hira da ku, kada gwamna ya ƙara jin maganar tsaya da kafarka a jihar Kano ko a Najeriya.
Kamar yadda kuka ji tun da fari, wannan ne karo na farko da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zare linzamin bakinsa a siyasance tun bayan da aka samu farraƙu tsakaninsa da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Me kuke tunani zai faru a siyasance a jihar Kano bayan da jagoran ɗariƙar Kwankwasiyyan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf falle ɗaya ce, kuma ma ƙari akan wani albishir da ya musu na cewa sai sun fi su Ganduje taɓewa saboda irin cin amanar da suka yi? A hannu guda kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara furta kalamai da ke nuna cewa jam'iyyar ADC da sauran jagorori da magoya bayanta ba za su amfana da koda falle ɗaya ba a gwamnatance. Ya kuke kallon wannan dambarwa a siyasar Kano tsakanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tsohon yaronsa, PA ɗinsa, SA ɗinsa, kwamishinansa, kuma wanda ya wasilar zama gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP?